Daga farkon ɗan yatsa har zuwa wato gwiwar hannu, da yadda ake tsatsefe 'yan yatsun da komai, za a ci gaba da yi masa wannan. To idan an samu watanni ana yi masa haka yana kalta, to sai kuma a zo a dinga koya masa yadda ake ruku'u, yadda in yi ruku'un hannunsa zai hau kan gwiwoyinsa, sannan kuma kansa da bayansa da wuyansa za su zama dai, ba yadda zai zama kama ya dan tsuguna ba ko ya dan durƙusa ana hangen wani abu, ba kuma yadda zai sunkuyi da kansa ƙasa ba kamar zai ɗebo wani abu a rami. To sai a ta nuna masa wannan. Idan ya fahimta, to sai kuma a zo a koya masa yadda ake sujada. In ya sujadan nan, a nuna masa yadda ake ɗora hannu, tafuka, yadda ba a kwantar da zira'i a kan ƙasa irin yadda kare yake yin zai kwanta, ba za a bashi wannan ba. Sannan gwiwoyinsa su zama suna kan ƙasa, 'yan yatsunsa su zama suna kallon alƙibla, suna kan ƙasa. Sannan kuma tsakanin haƙarƙarinsa da dantsansa a ɗan buɗe tsakaninsu, in mace ce a sa ta ta haɗe su. To haka za a dinga koya yaro daga shekara 4, sai an samu shekara 3 cir ana yi masa wannan. To in shekara 3 ta cika, ga shekara 4, sannan ya cika shekara 7, to shine za a ce da shi tashi ka fara sallah. Amma ba za a bar shi sai ya shekara 7 din a ce tashi ka fara sallah ba, sai ka share masa fage, ka nuna masa yadda zai fara sallah tsawon shekara 3 tukunna, to sannan a ce da shi tashi ya fara sallah. To wannan shi ma yana nuna mana muhimmancin da sallah take da shi, cewa ita kaɗai ce a cikin sha'anin addini aka ce a fara koya wa yara tun suna ƙanana, kuma a kanta aka yi umarni a doke su idan sun ƙi yinta in sun kai wa'insu shekaru, shine shekara 10. Sannan ita sallah muhimmancinta ita ce ginshiƙin addini. Annabi alaihi salam yana ce as-salatu imaduddin, man aqama ha faqad aqama ad-dina wa man hadama ha faqad hadama ad-dina. Ita sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda duk ya tsaye da ita to ya tsaye da addinin gaba ɗaya, wanda ya rushe ta to ya rushe addinin gaba ɗaya. Amma ta ina take zama haka? Ta inda Annabi alaihi salam ya gaya mana idan kiyama ta tashi, awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawmal qiyama as-salatu. Farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kai ranar alkiyama ita ce sallah, shine sallah. In kiyama ta tashi, duk wanda za a yi wa hisabi sallah za a ɗauko ita, Allah zai duba. Idan aka yi muwafaka sallah ta karɓu, qubilat wasa'irul a'mal. In aka karɓe ta, duk sauran aikin da bawa yayi Allah ba zai bincika su ba, sai ce ya karɓe su gaba ɗaya. To shi yasa aka ce in an tsaye da ita ka tsaye da addinin ka, domin in ta karɓi komai naka ya karɓu, azuminka, hajinka, zumuncinka, sadakarka, alherinka, gaskiyarka, amanarka, duk ta karɓu. Amma idan aka bincika ta Allah ya ce a'a, wannan sallar ba a son ta, ba a karɓe ta ba, to da haji da zumunta da azumi da sadaka da karatun Qur'ani da duk wani alheri da mutum yayi, Allah ba ma zai bincika ba, gaba ɗaya ya watsar da su kenan. Saboda haka take da muhimmancin mai da hankali a kula da ita, a kiyaye ta, a yi ta yadda ake so. Sannan daga cikin muhimmancin da sallah take da shi, tana hana alfasha da munkari. Dan adam Allah ya halicce shi a rayuwar duniya, kuma akwai abubuwa masu shagalarwa, masu jan hankali, masu rudarwa. Sannan ga nafsu da aka saka masa, ita kuma al'amaratu bisu'i, kullun zuciyar dan adam kan dan adam baya barin sa yi abin arziki, sai dai hada shi ya dora shi akan sharri. In ka ga alheri akan nafsu ta mutum, to sai dai tsautsayi, ko kuma in ta samu taimako daga Ubangiji subhanahu wataala. Ma asalin ginin nafsu ta mutum an gina ta ne akan ta halaka shi, ta jefa shi cikin uku, ta jefa shi uku. Sannan kuma ga shedan, shi ma ya ɗau alkawari tun ran da Allah ya la'ance shi ya kore shi daga rahama, ya ce da Ubangiji subhanahu wataala sai na ɓadda su ga baki ɗaya, kuma sai ka samu mafi yawansu ba za su gode maka ba. To wannan rikici da ɗan adam yake ciki, ga na shedan, ga na nafsu, ga na duniya, ga na sauran mutane, to sallah ita ce za ta ƙwace shi in dai yana yin ta yanda Allah ya tsara, yanda Allah yake so subhanahu wataala. Dan adam yana kwatantawa, to za ta ba shi kariya daga alfasha da munkari. Duk abin da zai kai shi ya baro, ya saba wa Allah, kimarsa ta zube gurin Allah subhanahu wataala, Ubangiji zai masa maganin wannan ta hanyar sallah. Shi yasa lokacin da ake yin sallah ingantacciya zamanin Annabi alaihi salamu, ko an zo an kawo masa kuka, wane yana yin kaza, sai ya tambaya yana zuwa sallah, aka ce isa ce ku ƙyale shi.
Kwana biyu uku in dai sallah yake zuwa, sai ga ya nemi wannan abun ya rasa, saboda ita amfaninta kenan. Idan ku ana yin sallah kuma ana alfasha, ana munkari, to daman alama ce. In ka je ka kai gyaran mota ko kai gyaran wata na'ura, akwai wani agogo da masu gyara suke sa ko batir suna sawa. Idan wannan agogon yana harbawa, to wannan na'ura tana da rai, bata mutu ba. Idan ku ta daina harbawa, to wannan na'ura ta mutu. Saboda duk wanda yake yin sallah amma yana aikata alfasha da munkari, to sai ƙoƙarin gyarawa, domin wannan sallah tasa ba ta yi ba. A ƙarshen ya tafi lahira, a wayi gari sallah ba za ta iya karɓarsa ba. To wannan yana daga cikin muhimmancin sallah. Sannan daga cikin muhimmancin da sallah take da shi shine tabbatar da mutum akan wato sahun ko a cikin sahun muminai. Me ya sahun muminai? Ubangiji a cikin Suratul Muminuna ya faɗa ce: "Kad aflahal muminuna." Muminai haƙiƙa sun samu babban rabo duniya da lahira. To wace siffa Allah ya fara faɗa? Sai ce: "Allazina hum fi salatihim khashi'una." Su ne masu rasina, masu jin tsoron Allah a cikin sallarsu. An tambayi Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, me ake nufi da allazina hum fi salatihim khashi'un? Sai ce su ne wanda in suka ce Allahu akbar, to baya sanin waye a damarsa, baya sanin waye a hagun ɗinsa. To suka akan sami irin wannan, bai san waye a damarsa ba, bai san waye a hagun ɗinsa ba. An tambayi Mu'az, Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu, shugaban kabila Ausu, ya ce shi yana da rauni a musulunci, amma a guri uku ya san ba shi da rauni. Na farko dai, duk lokacin da isa kabbara sallah, to baya sanin waye a damarsa ko waye a hagun ɗinsa. Na biyu kuma, duk lokacin da ya ji kalma an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗe ta, to wannan kalma ya riƙe ta har abada, ba zai wasa da ita ba. Na uku kuma, ya ce duk lokacin da ya je jana'iza, baya ganin gawar sai da abu biyu, domin duk gawa, Annabi alaihi salam ya ce ɗayan biyu ce: mustarihun aw mustarahun minhu, ko wacce ta huta ko wacce aka huta da ita, aka yada ƙwallon mangwaro aka huta da ƙuda. Ba gawa ta uku. Duk gawar da ka gani, ko wadda ta huta ce ko da aka huta da sharrinta. Yace da na je wannan nake kallo kura, ko ta kirki ce ko ba ta kirki wace, Allah kawai shine ya sani. Amma ce in yayi kabbara sallah baya sanin waye a hagu waye a dama. To yana shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Amma ba za a ce wai kowa sai ya ji haka ba, amma kwatantawa ake so. In an fara sallah, to ayi ƙoƙari a kiyaye. To in mutum ya shiga cikin masu sallah, masu kuma jin tsoron Allah a sallah, to ya shiga cikin sahun muminai wanda Allah yake cewa aiwa muminai albashir, suna da alfarma gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To mutum zai samu wannan. Sannan akwai makwarar daraja da ɗan adam yake fatan ya samu, shine ya shiga alfirdausil a'ala. Duk wanda ya shiga alfirdaus, to ya tsere wa sa'a, domin a nan Annabi alaihi salatu wasalam yake. Kowa roƙon da yake kenan, Allah ya shigar da shi cikin wannan, in Allah ya shigar da mu. Akwai lokacin da Hassani ya zo ya ji daɗi, ya kalli Annabi alaihi salam, sai yake cewa: "Ya rabbi faktub halana wa nabiyana fi jannatin tasni uyunal husadi fi jannatil firdausi waktub halana, aw ya rabbi fajma'ana ma'an wa nabiyana fi jannatin tusni uyunal husadi fi jannatil firdausi waktub halana ya zal jalali wa zal ula wa sudadi." Ina cewa Ubangiji ka haɗa mu tare da manzon mu sallama a cikin aljanna wacce take tsone idan mahassada, a cikin aljannar firdausi. Ubangiji ka rubuta mana ita, ya zal jalali wa zal ula wa sudadi, ya ma abocin girma da buwaya, ya ma abocin ɗaukaka, ya ma abocin shugabanci, ka rubuta a firdausi tare da mu don mu zauna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To alfirdaus ita ce aljannar da duk abin da duk idan ruwan aljanna daga firdausi ke fitowa, duk wani daɗi na aljanna daga firdausi ke ɓaɓɓaga ya shiga sauran. Kuma a firdausi idan mace ba ta duniya ba, ta hurul in, wadda matar duniya ta ninninka hurul ini so 10,000, to ta hurul ini ma idan da za su yi magana da mijinta ta yi murmushi, yan shirye da take tsakanin haƙoranta ta fita, To duk sauran aljanna da ba Firdausu ba sai sun yi sujada, sun tsammaci Allah ne ya tajalli. To Allah sai ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warisuna allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Masu kiyaye sallah, sallah ce za su gaji aljanna. Wace aljanna za su gada? Ce Firdausu za su gada, kuma suna madawwama a cikinta. To alsallah ita ce take sa mutum ya gaji aljanna Firdausi, ya shiga cikinta kuma ya dawwama. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana ɗan adam yana da miyagun halaye, yana da miyagun ɗabi'u. Idan alheri ya same shi sai ya zama ɗan tsako, idan kuma sharri ya same shi sai raki. Shine ce innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'a. Sai ce illal musallina. Masu sallah su ne ba su da wannan mugun hali. Idan alheri ya same su gode wa Allah, idan musifa ta same su su haƙuri, kamar yadda Annabi alaihi yake faɗa, inna amral mu'mini ajaban li amril mu'min inna amrahu lahu kulluhu khair, in asabarhu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabarhu darra'u sabara fa kana khairan la. Al'amarin mumini abun mamaki ne da shi. Shi idan alheri ya same shi sai gode wa Allah, sai ya zama alheri a gurinsa, Allah ya ƙara masa. Idan bala'i ya same shi sai ya haƙuri, kuma sai ya zama alheri gurinsa, domin Ubangiji yana son masu haƙuri, kuma Allah yana tare da masu haƙuri. To sai Ubangiji ya gaya mana masu sallah su ne suke da wannan siffar, wanda allazinahum fi salatihim da'imuna, wanda suke dawwama a cikin sallah. Wanda ya gama faɗar siffofin guda takwas, na ƙarshe sai ya ce wallazinahum ala salatihim yuhafizun, su ne wanda suke kiyaye sallah. Sai ce ula'ika fi jannatin mukramun, wannan za su tabbata a cikin aljanna ana girmama su. To wannan yana daga cikin abin da sallah take da shi, in an yi ga abin da Allah zai bayar. Kuma Ubangiji subhanahu wataala bai taba saba alkawari ba. In ka ga abin da Allah ya alkawari bai same ka ba, to ba kai ba. To sannan ita sallah ita ce take bambanta tsakanin musulunci da kafirci. Annabi alaihi salam yana ce alfarqul ladzi bainana wa bainahum as-salat, bambanci da yake tsakanin mu da kafirai shine sallah. Man taraka ha faqad kafara, wanda duk ya bar sallah to ya kafirta. Wannan a taƙaice shine abin da zan dan iya gabatar mana dangane da abin da ya shafi muhimmanci na sallah. Amma a wannan guri da yake cewa man taraka ha faqad kafara, malamai da dama sun yi bayani a ƙarƙashin wannan cewa ita sallah, duk mutumin da ya zo neman aure na ya mace, to mahaifanta ya kamata su bincika mai neman auren nan yana kulawa da sallah. Idan baya yin sallah to ba za a bashi ba, domin bai cancanta ba, domin lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahunna. Sannan in an yi auren yana zaune da ita daina sallah, to a tafi gaban alkali, a je a sanar, a kafa shaida, wane ya auri yarmu amma ya daina sallah. Tunda Annabi alaihi salam ya ce da mu alfarqul lazi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafara, to sai a barwa alkali ya bincika ya tabbatar. A ƙarshe ana iya raba auren su muddar bai dawo ya ci gaba da yin sallah ba. Na faɗi wannan ne a gaban ku saboda na ga mata ne da yawa akan sami irin wannan matsaloli. Mutum ya zo neman aure ba za a damu da kulawa da sallarsa ba, sai mace ta je gidan ta tarar baya sallah, ko ta bakin ciki ta gaya masa ma yana zazzaginta, yana cin mutuncinta, kuma ya ƙi da kuma ta kasa ɗaukan mataki na shari'a a kansa dangane da abin da ya shafi wannan al'amari na sallah. Ko ba za ka samu alheri ga mutumin da ya daina yin sallah ba, ba za ka samu wani abu na ku zo ku gani ga mutumin da ya daina yin sallah ba. Tsakaninsa da Ubangiji ya riga ya yanke, ƙarshe musuluncinsa ya riga ya tafi, al'amura sun riga sun kwaɓe masa. Saboda haka sai a ja masa linzami, in ya ƙi sai kurin aure irabu, sai Allah ya haɗa ta da wanda zai zama mutumin kirki, yake son Allah subhanahu wata'ala, Allah yake son sa. To bayan mun ga muhimmancin da sallah take da shi, to sai ko mu komo mu ga yadda ya za a yi kuma a yi ta ɗin. Abu na farko da ake la'akari da shi dangane da sallah, me yake wajabta ta? Abin da yake sa sallah ta wajaba a kan mutum na farko shine balaga. Duk wanda bai balaga ba zai yi sallah a mazauninta na kawai koyarwa, koyo ake masa duk ƙaramin yaro. Amma daga ran da ɗa namiji ya balaga ko ya mace ta balaga, daga ran nan alƙalami ya hau kansa, ya hau kanta, sallah ta zama tilas.
A kansa, ta zama tilas a kanta. Sannan abu na biyu, hankali. Ko da mutum zai balaga a gangan jiki, amma Allah ya kaddara ba shi da hankali, to wannan sallar ba ta hau kansa ba. Rashin hankalin da shi wato aka haife shi ko kuma daga baya ya same shi, sallah ta riga ta saraya. In kuma shi ne ije ya sha wani abu na shaye-shaye ya haukaci, to shi ma dai sallar ta saraya, amma tana nan a kansa saboda shi ya kansa wannan. Amma in ba hannunsa a ciki, Ubangiji zai yafe masa abin da ya shafi harkar sallah. Amma in shi ya je dinga shaye-shaye har ya haukace, to ba zai yi ta ba dan bata hau kansa ba, tunda ba mai hankali ba ne, amma kuma ba a ɗauke masa ita ba dan shi sanadin abin da ya haifar masa da wannan matsalar. Sannan abu na uku, haɗuwar lokaci. Ita sallah sai lokaci ya yi sannan take zama wajibi a kan mutum. Don haka malamai suke cewa ka bar sallah baka yi ba sai bayan shekara ya fi sauƙi a kan ka yi ta kafin lokacinta da minti 5. Idan ka yi ta kafin lokacinta da minti 5, to ba ta hau kanka ba. Bayan minti 5 ɗin ta cika sannan Allah ya rubuta ta a kanka, kuma kana tsammanin ka yi, tana nan a kanka ila yawmul qiyamati. Saboda haka sai lokacinta ya shiga. A nan ma ina ga kafin na wuce, ina so in ja hankalin mata. Akwai mutumin da ya taɓa zuwa min da wata fatawa, mahaifinsa ya rasu, matan mahaifin da iyayensa suna yin takaba, amma an ba su fatawa cewa sai sun kwana 40 kowace sallah za su dinga yin ta kafin lokacinta. Asuba za su yi ta kafin alfijir ya keto, azahar za a yi ta kafin rana ta karya, la'asar za a yi ta kafin lokacin ta ya shiga, magarba za a yi ta kafin rana ta faɗi. Sai sun kwana 40 suna wannan. Shi ne sai masa wannan ban sani ba ko ma shaidan ɗin ne ya fito a surar ɗan adam ya zo ya ba su wannan fatawar, domin sharrin na wannan fatawar ya fiye yawa. Domin za su kwan 40 suna sallah babu ita, domin duk wanda ya sallah kafin lokacin ta ya shiga ba ta yi ba, dan bata waje ba a kansa ba, sai lokacin ya sannan Allah ke rubuta masa, kuma ana nan ana jiransa da ita. Idan lokacin ta ya zo fita bai yi ba, to sai a rubuta sunansa ƙofar jahannama cewa dan wuta ne. To ba kwana 40 bai yi ba, magana ta ɓaci. Haka kuma duk wanda ya je gurin boka aka gaya masa ai abu kaza zai faru, ko da ku Qur'ani mutumin ya buɗa ya karanta ya ce masa abu kaza zai faru in an jima, to sai ya kwan 40 yana sallah Allah ba zai karɓe ta ba. Wannan ita ce musifar wannan ƙasar tamu yanzu. Mun rabu da Allah, mun rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun shiga cikin tsatsiba, sai dai Allah ya fitar da mu ko mu fit, wato ko in ce ba zan ce Allah ya gyara ba, sai dai mai ƙoƙari mu gyara, domin shi Allah in aka ce gyara share mu zai kawo waɗansu kawai, shine gyaran sa shi. To haɗuwar lokaci, sannan sai rashin mantuwa. Domin idan mutum ya manta bai sallah ba, to ba ta waje ba a kansa ba. A lokacin duk da ya tuna, to lokacin ta waje ba kansa, sai tashi yayi. Sai kuma rashin bacci. Mutum idan sa bi tangarangan lokacin sallah ya ta waje ba kansa, amma in yana bacci bai farka ba, to ba ta waje ba kansa ba, yana farkawa ta waje ba kansa. Saboda haka idan mutum yana bacci bai farka ba sai da rana ta hudo, yana farkawa a lokacin asuba ta hau kansa, yanda ake yin ta lokacin da alfijir yake to haka zai yi ta. Akwai ranar da Annabi alaihi salam ya dawo daga yaƙi, alaihi salatu wassalam, ya zo suka sauka a sansani, aka naɗa wa'yansu aka ce su kula da asuba, in ta yi a tashi ayari a yi sallah. To ana yin wannan sai bacci ya ɗauke su gaba ɗaya. Da bacci ya ɗauke su gabaki ɗaya, ba su tashi farkawa ba sai kamar taran rana, tara na hantsi. Sai Annabi alaihi ya farka, rana ta kwalle su, ya farka da sai ya musu magana, duk sai aka tashi a gigice. Sai Annabi alaihi sai inna hazal wadi bihi shaytan, wannan wadin akwai shaytan a ciki, in qadu, a tashi ai gaba. Sai.